تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على ايده.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بسعده مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da wannan ibada ta tattaki wadda ake gabatarwa, ita wannan ibada din ta tattaki ma'arufiya ce a gurin al'umma ta duniya. Tsawon shekaru an kasance ana gabatar da wannan ibada din mai tarin albarka. Mabambantan al'umma da suke shigowa a wannan ƙasa mai suna Iraki, wasu sukan faro tattaki daga Najaful Ashraf zuwa su isa Karbala, wasu su yi kwana 3, wasu su yi kwana 4, wasu har sati ɗaya suna yi a hanya suna tafiya. Wasu kuma sukan faro da Bagadad zuwa Karbala. To a cikin wannan ƙasa, idan har watan Muharram ya kama, za ka ga al'amura suna wato ci gaba da kasancewa na nuna zikira da juyayi na wannan wato shahada wanda al'imamu Hussein alaihi salam ya yi tsawon shekaru, amma kuma da ya zama wato saura ce ta gaskiya, kuma dama ita gaskiya ita take dawwama, kuma gashi na har yanzu dubunnan al'umma. Waƙi'an da ta faru sanannen abu ne a irin wannan lokaci. Idan ka kalli halin da wato jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam al-Imam Hussein alaihi salam ya samu kansa a ciki, to za ka iya cewa wato an murƙushe musulunci. To amma da ya zama hikima da shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yake da ita, kuma su ne ahalin hikima dama, wato ga hikiman nan, ga natija aikin da suka yi kenan. Sun yi shahada tsawon lokaci, ga dubunnan al'umma suna zuwa daga mabambantan ƙasashe a duniya domin su halarci wannan guri da ya zama aka shahadantar da su, sannan kuma su nemi tabaru. So alhamdulillah, su ma 'yan uwa almajiran Sai da Ibrahim Yakubu Zakzaky da suke a Najeriya da mabambantan su ma 'yan uwa wato masu bin mazhaba Ahlul Bait da suke faɗin Afirka, mu ma mukan zo wannan guri mu yi musharaka wato na wannan tattaki. Mukan faro tattaki daga Najaf har mu isa Karbala tsawon kwana 6. Kuma alhamdulillah, tun jiya aka fara shi wannan tattaki, kuma alhamdulillah gashi nan jiya an yi shi, an tattako, yau ma cikin ikon Allah da buwa ya saka shi an ci gaba da yi. Idan masu kallo za su kalla, za su ga cewa ga al'ummar duniya nan suna ta tafiya mabambanta, wasu sukan taso daga yanzu, wasu suka ci gaba da tafiya, kuma ga tsakiyar rana da ake ci mai zafi, amma shauki da soyayyar da al'umma suke ma Imamu Hussein alaihi salam, duk wannan bai zama abin da zai iya hana su ba domin su gudanar da wannan masira ta tattaki insha Allah.
Kamar yadda muka sani, dangane da abin da ya shafi wannan tattaki, kila mutane daga sassa daga daban-daban da suka fito su fara tattaki daga nan zuwa birnin Karbala, kila suna da wasu tsare-tsare. Ban sani ba ko ku ɓangaren ku akwai wani tsare-tsare da kuke da shi da zai ƙara inganta yanayin tsarin ku na gudanar da wannan tattaki din na
Idan wato masu bibiya suna gani, wato za ka ga mutane suna tafiya. Shi wannan titin da muke a kai yanzu mutane suke kallon mu, wato titi ne wanda aka ware shi domin gudanar da wannan tattaki ne. Hanyoyin motoci daban, wannan titi na 'yan tattaki ne, wanda da a ce ba lokacin da ake gabatar da wato ita wannan ibada ta tattaki ba ne ba, wannan wuri za ka gan shi fili fallau, babu ko mutum da. Wannan titi a tsawon shekara ɗaya za ka ga a rufe yake ma, mutane ba sa bi sai wannan lokaci. To sai zama mutane suna wucewa wato kai tsaye ne, ba tare da wani tsari ba, ba tare da already an samar da titin. Amma mu 'yan uwa almajiran Malam Yakubu Zakzaky, wato already dama tsawon lokaci mun saba da nizami, sannan kuma ko me za mu yi, wato mukan yi shi a tare bai ɗaya. Idan ba yin da muke yi a tare bai ɗaya baya nuna cewa Sauran mutane ba su kan nizami, su ma suna kan nizami. Idan za a lura magana ta, wannan titi already an samar da shi ne domin shi wannan tattaki din. To a sunnan mutane yadda suka saba, wato kawai kowa yakan zo ya tattaka ne ya tafi abin shi, amma mu muka zo da wani sabon usulubi da ya zama mu dunkuli tare, mu riƙa tafiya tare. Wannan wani nau'i ne wato da yake ƙara mana wato soyayya da junanmu, sannan kuma baƙi waɗanda suke zuwa daga mabambantan wurare kuma ba su san gari ba, to sai ya zama ana tafiya tare, an tsira tare ba tare da bako ya haɗu da wani matsaloli ba a hanyarsa ta wannan tattaki, insha Allah.
A kamar wani sako kuke so ku isar wa al'umma dangane da abin da shi ya shafi?
Sako da muke so mu isar ma al'umma, idan al'umma sun lura, wato mu kamar baki ne a cikin wannan wato al'umma din. Wato duk inda muka bi, idan wanda yake bibiya yana tare da mu, zai ga mun zama abin kallo, ba dan komai ba, wanda tsawon shekaru da suka gabata to da ƙyar ka ga wato mutane da suke tasowa ire-iren mu daga nesa su halarci wannan masira din. To sai ya zama yanzu alhamdulillah, wato Imamu Husaini alaihi salam kullum saurarsa ƙara ci gaba take kuma ƙara bunƙasa take. Gashi yanzu a halin da ake ciki, wato mutane daga mabambantan ƙasashe na duniya sukan zo duk nisan guri. Ina ga mu da muke zuwa daga Afirka, musamman a Najeriya, mu ne mafiya nisa da muke zuwa, amma kuma ba mu damu ba. Za ka ga mutum ya kashe maƙudan kuɗi kuma da shauƙi, kuma za ka ga wani shekara yana shauƙi ya zo ɗin. Za ka ga babu gajiyawa, dare da rana wato ana yi, ana yi. Tafiyar da muke a tare, wato kuma muna isan ma da al'umma cewa wato cewa lalle fa Imamu Husaini ya yi nasara kuma al'amura suna bunƙasa. Wato cewa ga mu ma da muka zo daga ƙarshen duniya, wanda ƙwaƙwalwan mai kallon mu a yanzu bata sawwala masa ba, wani lokaci zai zo a gan mu a gungun mu, wato 'yan Afirka masu tarin yawa, mun hau wannan masira. Yanzu gashi nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, jagoran matsayi, kuma muna tafiya cikin nizami, alhamdulillah. Wannan shi ma wani nau'i ne na tabligh, al'ummar duniya ta fahimci cewa lalle Imam Husaini ya yi nasara kuma yana yin nasara, kuma nasara tana ƙara bunƙasa.
Mun gode sosai, muna muku fatan
Insha Allah.
خليني بهالخدمة لا تحرمني النعمة، خليني أعيش